Gari ya waye.
Masu kallo, ahlan wa sahlan, barkanmu da sake zama da ku a teburinmu na Gari Ya Waye, inda a duk safiyar duniya ta ranakun mako muke kawo muku shirye-shirye, wanda a yau muna tafe da shirin nan na zamantakewa. Baya da haka kuma za mu shakata tare da mu da ku a cikin shirinmu na mu shakata. A halin yanzu za mu gabatar muku da wa'annan shirye-shiryen ni da abokin aiki na Abba S-Boy ko Abba John, wanne daga ciki?
Anyone. Sunaye suna da yawa, anyone.
Kaga wannan John din daman da kake haɗawa da sunan ka ba ƙaramin cakwaki ya kawo ba.
Sosai sosai, ya many people, many, many times mutane kan biyo DM, kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kaza ne.
Sosai. Tambayoyi sun ƙi ƙarewa.
Sai ba su ƙare ba. Wai kamar yadda kika buɗe yau ranar Wednesday, ranar Laraba.
Tabbas.
Yawanci muka buɗe shirin muka ɗaɗɗauko abubuwan da suka shafi relationships, abubuwan da suka shafi zamantakewa, aure, soyayya da sauransu sauransu.
Na rayuwa.
So akwai abin nan da na gani wanda abin ya ɗan bani mamaki gaskiya.
Ya kasa yana dariya tun
Saboda abin ne akwai ɗan caza kai. Aure ne aka fasa saboda event.
Ban gane saboda event ba.
To abin da ya faru shine shi ango ya kama event center inda za a yi shagulgulan biki. Ita kuma amarya sai aka rubuta aka ce wai wannan gurin da aka kama bai kai standard ɗin da aka kama na ƙanuwarta ba. Ma'ana wannan event center bai kai na ƙanuwarta da za ta yi aure. Nata mai sauƙi ne akan wancan, ko kuma nata bai kai wannan girma ba. Wanda ango shi kuma a yadda labari ya zo, sun zauna da yarinya, ya mata bayanin cewa kar ta damu, wannan ba komai ba ne dai, a dai biki a wuce wurin.
To dama ai na kwana nawa
Shine kin san matsalan ku matan ne, I'm sorry to say, ba duka ba, yawanci ba duka ba ai. Yawanci sun fi focusing akan bikin ba aure ba.
Tabbas.
Bikin shi ne damuwansu, ba aure ba. A ce na bikin wacce an kama guri kaza, wane ne ya zo ya yi wasa, an yi irin wannan abin da
Duka wa'annan fa duka wa'annan fa na dan wannan kwanakin ne da za a yi wannan bikin. Sannan kuma duk wannan expenses ɗin da za a kashe, kama daga kuɗin event ɗin, abincin da za a ci da sauransu, duk na awanni ne.
Na awanni.
Kayan da zaki same ka komai na ɗan ƙalilan awanni ne.
Komai.
Wallahi sun wuce.
Yawanci kayan da suke sawa ma in aka gama biki ki ga amarya sai ki ga amarya na mata sai da shi.
Ba a ƙara sa su yanzu sai ka ga ana neman ya za a siyar, ya za a yi renting ɗinsu out, duka haka yake ƙarewa.
Alright, so kamar like I was saying, da aka zo ya bata haƙuri akan kar ta damu, ba a ba da award na biki. Ban taɓa jin yau an ce gashi an ba wani best Right.
Mu kanmu da muke kallon ku a kafafen sada zumunta, da an gama aka yi yau aka yi gobe, wallahi an manta.
Shikenan. In ma ana cikin sai an ce kai wani kaza bai yi kyau ba. No matter how duk yanda kai ga ƙoƙari sai an ce kaza bai yi kyau ba ko abinci bai yi ba.
Dole. Sosai.
To ya zo ya bata haƙuri akan ta fahimta, ta ki fahimta, aka ƙara zugo ta. To a ƙarshen dai a ƙarshe a ranar da za a yi event ɗin dinner, ranar auren ya ruguje.
Gaba ɗaya.
Ya ce ya fasa da mai da kayan shi da sauransu.
To idan Allah ina amfanin wannan?
Kin ga To abu ne wanda nake ganin kamar ya kamata a ce mutanen mu su fahimta, musamman 'yan mata, a wannan rayuwa da ake ciki da wannan hali da ake ciki, kar event ya zamana shine abin da zai decide za ki aure ko ba ki aure ba. Ba dole ba ne sai an yi event. Abin da ake buƙata shine albarkan zaman auren da zaman lafiyan auren.
Tabbas a samu zaman lafiya.
Yawwa, wannan kyalkyalin da kuke gani a social media, bikin kaza kaza, most of them in suka koma gefe ba jin daɗin zaman auren da suke ba da yawansu.
To dama ina jin daɗi ta wata tana yawan cewa babu abin da baya jan addu'a kaman aure, a yi ta Allah ya sanya alkhairi, a yi ta Allah ya sanya.
Ba gaskiya ba. To. To daga foundation ɗin ne, daga roots ɗin ne.
Insha Allah sai an samu problem.
Akwai wanda ya yi aure fa, aka ce bayan a Kaduna ne. An yi auren, an kashe kuɗi, an ciyo bashi, an yi biki, an yi event, an yi komai, an ciyo loan, an yi event, an kashe kuɗi.
An na ƙarƙashe.
Auren bai kai shekara ɗaya ba aka rabu.
Subhanallah.
An rabu amma kuma still yana biyan bashin wannan kuɗi da ya ciyo na bikin shi. To muna ba abin dariya ba ne.
A'a, gaskiya dole ka yi dariya.
Aure ya mutu ba a cimma gaci ba, a cimma abin da ake so ba, kuma still yana biyan bashi.
Aure ya mutu amma kuma wallahi amma biyan bashi.
To don Allah ina amfanin haka?
Saboda kisa ko wanda wasu ke ganin wai abin da wasu maza ke cewa, wasu gayu ke cewa, ai duk abin da zai faru dai a fita kunyan jama'a.
Kai, ba maganin a fita kunya ba.
Menene amfanin fita kunya
Ka san menene, Abba? Mutanen da ma fa da zaka tara a gurin bikin ko ba kowa ne zai ci ya tashi ya ce Allah ya sanya alkhairi ba. Wani sai ya zage ka ko ya zagi wani naka, ko abincin ma wani zai ce ma bai yi ba, ko ya ce ma bikin kwata-kwata bai mishi ba.
Za na gaya miki ai duk abin da za ka yi sai an yi wannan, saboda akwai abin da ake abin ni abin da na fahimta, peer pressure ne ke damun mutane.
To me amfani? Sosai.
Kamar da na faɗa, da yawa focus ɗinsu na kan biki ne ba aure ba. Ba wai zaman auren ba ne a gaban su da yawa. Kawai okay, bikin wacce ya trend a social media, ango da amarya sun zo sun yi rawa, sun yi trending, an yi posting, to ni ma lalle lalle biki na sai an yi kaza.
Musamman mu mata.
Idan ango ya ce gaskiya shi bai so a event, akwai da yawa wanda za su yi canceling. Idan yarinya ta yadda ma, wasu za ki ga a gidansu za a zo ta ce wallahi ba za a yi ba saboda damuwansu wannan event ɗin shi ne.
Ba zai yi ba. Wannan event, to ina amfani? Ba shi da amfani kwata kwata.
Shi ne. Ƙwarai da To masu kallo, a daidai wannan gaba za mu tsallaka shirin zamantakewa tare da Aisha Lawal. Idan kun shirya, mu je zuwa.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa tare da ku a shirin kuma mai farin jini, wato shirin zamantakewa, inda a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana na karɓi bakoncin bakin fuska, wato Mika'ila Yusuf Dauda da kuma Sadiq Ilyasu. A karo na farko zan kasance tare da su a cikin wannan shiri inda za mu tattauna batu na guys, guys alone. So in kai namiji ne, kamar matso kusa da akwatin talabijin ɗinka domin jin batun da za mu tattauna akan batu ne mai matuƙar muhimmanci. Ba zan ba ku satar amsa ba, bari in kasance tare da su, muka dawo sai ku ji akan me za mu kasance. Malam Mika'il, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
Ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
Malam Sadiq Noi.
Sannan ki.
Ban gane ba. Ban gane ba.
Wannan kala ce kawai, ba yaran.
A wallahi kai. Kala ce kawai.
Kala ce kawai.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Yau ne na fara kasancewa tare da ku a wannan zaure, so a gurguje masu kallo da ni za mu san da wa muke za mu tattauna, me ake yi, saboda mu gani an aje ƙwarya a gurbinta ko kuwa dai a gurguje.
To, sunana Sadiq Ilyasu. Ni ɗan jarida ne, ina aiki da gidan talabijin na Channels. Kusan ni nake covering some states and Northwest region.
Can I clap? Barkan ka da shigowa. Malam, barka da shigowa. Masu kallo za su san waye kai a gurguje.
Barka da shigowa, barkan ki dai. Sunana Mika'il Yusuf Dauda. Ɗan gwagwarmaya ne. An yi gwagwarmaya ta ɗalibai da kuma ta matasa da kuma abun da ya shafi harkar su non-governmental organization dai ana ciki dai ana ta fafutuka.
Comrade ne ko aluta ake yi? Which one ne? Kowanne?
Kowanne dai ana yi.
Ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
Da fatan kun shigo lafiya. A gurguje za mu shiga abin da ya kawo mu.
Lafiya ƙalau.
Batu ne gaskiya wanda ina zan yi maudu'in nan ne bayan ɗan tuntuɓata da aka yi ta yi akan wannan batun, 'yan mata suka ga dacewar a ji muka nace ba zan iya ba ku shawarwari a taƙaice, amma bari mu ji daga bakin mazan me yasa hakan yake faruwa. Sau da dama wai yanzu abin da ya sake juyowa shine matasa wanda za su yi aure sukan je da zimmar gwada ita wacce za su je aura. Wato wai a je mata da wani siffar da ba asalin siffar mutum ba kenan. Wataƙila kai mai dan wani abun hannu da shuni, wataƙila kai babban ma'aikaci ne, wataƙila kai babban ɗan kasuwa ne, amma sai a je musu da wani shiga na daban, wani kamala na daban, wani tsari na daban, domin wai a gwada budurwar a ga shin tana son ka ne saboda Allah ko kuma abin hannunka take so. Zan fara da Taufik, kai ne na kusa da ni.
Mikael.
Mikael, sorry. Mikael na ce Taufik, sorry. Mikael, zan fara da kai.
To.
Me yasa hakan yake faruwa kuma ma yana faruwa?
Eh, abubuwa suna faruwa kala-kala da mu ɓangaren mu mazan da su kansu ɓangaren matan. Wani sa'in za ki ga san rai ne ke shigowa, wasu kuma son zuciya ne ke shigowa. Amma duk wanda yake son wata ko take son wani, idan har harka aje harka ce za a yi ta aure wadda za a fahimci juna.
Mutum ina ganin bai kamata mutum a ce ya zo ya ɓoye irin abin da yake da shi ba, ko kuma ya zo sai ya bayyana mata irin abubuwa da yake da su. Ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. In dai har abu ne da za a yi na wannan wata rayuwa ce za a gina ta daban. To Za a gina ta.
Za a gina ta.
To ya kamata a ce duk an tsaya, an natsu, an zauna, an san me akan me ma za a gina abubuwan. To shine, amma wasu zaki ga mutanen, mutum ne zai zo yanzu yana son yarinya, kila kanikanci yake yi, zai gaya mata ai yana da gidansu masu kuɗi ne, ko suna zaune a Abuja ne, ko suna waye, ko suna yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana da yan uwa. To wannan sai ya sa ita shi ya ja hankalin yarinyar, a ita za ta auri dan mai kuɗi ko za ta auri mai kuɗi, to bari ma ta yi maintaining ɗin shi, ta ci gaba da ma'amala da shi, ko kuma ta yi tunda ta ga ya gaya mata ga shi ga halin da suke ciki. Ita wannan sai ya ɗaure ta da igiyar zaton da ita wannan ita ce za ta zame mata hujja akan duk wata abu da za ta yi da shi, kuma ba za ta faɗaɗa bincike ba. Za ta yi ta abubuwa ne kala-kala daga wannan sai wannan. Ita tana tare da 'yan masu ɗan masu kuɗi.
Masu kuɗi.
Wani sa'in duk kuma abin da ya san ana yi a wannan lokacin zai yi ƙoƙari ya gaya ya kawo shi. yana mu'amala da shi.
Wato dai zai yi belonging to wannan class ɗin da ya riga da ya fassara kansa akai.
class ɗin zai maintaining ɗin shi, a ce in wata waya ce ake yayi zai siyo ta, in wata shadda ce zai sa, in wata mota ce duk zai zo ya ci gaba da abin nan so mun ta yadda wannan abin fa da ya gaya mata da gaske ne, ba ƙarya ba ne.
Gaskiya ne.
Ita kuma wani lokacin zaki ga hankalinsu ya rufe. Idan suka na son abu ba za su nuna wai ba zai mai bincike da wani ba ya yake, a ina yake. Sai ta nuna ba ta son ta gaya ma 'yan uwanta, ba ta son ta gaya ma wasu danginta, ƙawayenta ma ba za ta yadda ta gaya musu ba. Za ta zo ta kawo abubuwa shi kawai daga ita sai shi, ba ta son ma ta ji wata ma'amala tsakaninsu.
Wani ya shigo ciki.
To shi kuma
Malam Mikael, ban tari numfashinka ba, na ga Sadiq yana ta so ya ce wani abu a kai. Ka san yanzu rayuwa wai a wannan generation ɗin da muke ciki, a wannan karnin da muke ciki, sai ka je da wani kala ne na daban kafin 'yan matan su so ka kuma su yadda su yi mu'amala da kai. Wasu mazan da na tattauna da su sun tabbatar da cewa ai in ba a ƙaryar ka je ba, ba za ka samu abin da kake so ba. Su kuma matan su ce, to me yasa za ku zo mana a talaka bayan ku masu wani abu ne a hannunku? Ba san me za ka ci ba a kai.
Well, ni abin da nake gani shine dalilin da yasa yawanci wasu samarin zaki ga sukan yi haka saboda duniya ce gaba ɗaya ta canja. Zaki ga ba ni ba na ganin laifin mata, saboda mu ma yanzu misali in muka tashi za mu duba mace, za mu duba kyanta, za mu duba wasu abubuwan wanda ba ma kyan ba, wani ma zai duba gidanta, wani ma zai duba ma kuɗi, saboda akwai wayanda za ki ga za su ce suna son mace amma wadda take aiki ko irin wani abubuwan.
gidansu.
So in har kai namiji zaka ce sai mace mai iri kaza, mai iri kaza kake so, ba laifi bane ita ma dan ta ce sai mai kuɗi take so. Wannan ni ban ga laifin mata ba.
Yanzu a karan kanka kwatance, za ka iya zuwa a wata sigar da mafi kaskanci da abin da kake da shi domin kai winning heart ɗin budurwa?
Eh, in dai kin tambaya a karan kaina, ni mutum ne wanda gaskiya bana so ya zamana a ce wai ina ƙarya akan wani abu. In ba za ki so ni a yanda nake ba, to shikenan. Ba zan je in miki ƙarya in ce miki ina da abu kuma na san ba ni da shi ba. Sannan kuma ba zan je wai ina da shi kuma in dinga ɓoye miki ba.
Gaskiya.
Shi ma wannan kuskure ne, saboda abin da kake da shi da abin da baka da shi, shi yake ta bature ya ce shi yake defining ɗinka.
Sosai.
So kuma in ka je ka ce mata baka da shi, to kuma ta zo ta kana da shi, to ita ba mai shi take so ba.
Bincike ya nuna aurarrakin da yanzu ake yi akan dora shi ne yawanci akan abubuwan, wato material abubuwa da ake da shi, watakil kamanninka, watakil abin da kake da shi kamar yadda Mikael ya fara faɗa, watakil gidanku, watakil wayoyin da kike riƙewa ko motocin da kike hawa da sauransu. To amma a wani ɓangaren daban, su ma matan da suka koka suna ga kamar ai to su mazan matan idan ba wannan kalar suka je da shi ba, ka gani namiji ko kin a yanzu assuming okay kina da kuɗi, ka ɓoye samun ka, ka kawo ni cikin gida, daga baya na zo na gane. Wataran kuma sai kaga table din ya zo ya canza. In kuma rashin ya zo a daidai lokacin da kai kayi akan me yasa ba za ka fito a mutum din ba? Amma wasu sun ce still in ka fito a mutum din ka fa zai iya zama maka matsala. In kuɗin ne za ta so ka ne bisa abin da kake da shi, ba wai son ka da take fi sabilillahi ba. Wasu sun ce ba aibu ba ne in ka ɓoye samun ka dan ka je ka ga zahirin yaya macen take son ka.
Eh, abin zaka iya kallon shi ta fuska biyu. Ta fuska ta farko shine zaka iya ganin shi cewa aibu ne.
Aibu saboda baka faɗi gaskiya ba. Ita gaskiya a komai ana so kai gaskiya. Ko ka zo ka ɓoye kana da abu, ka zo ka nuna baka da shi, ƙarya kai, kuma ba a son ƙarya. To, na farko kenan. Na biyu kuma, saboda su mutane suna son macen da za ta zo ba ta da irin kamar za a ce ko she is humble haka. So idan ka je mata a mara kuɗi, tunda ina da labari, misali wani mutumi da na sani mai kuɗi ne sosai, yana da kuɗi sosai, amma da ya tashi zuwa gurin iyayen yarinyar sai ya nuna musu cewa shi dako ma yake ma.
Budurwar. Shi talaka ne. Kai.
Dako yake yi a kasuwa da sauransu. Aka zo aka ba shi yarinya da sauransu ta aure shi. Yarinya kirki ce, bata ƙi shi ba duk da an ce ɗan dako ne. To sai daga baya ta zo ta ga yana da kuɗi. Ranar da ya ɗauke ta ma ya tafi kasuwa da ita, ita kuka ta saka saboda ta ga yana ta saya mata kaya, ta ce anya ma ba ɗan yankan kai ba ne, saboda yadda ta ga yana da kuɗi.
Allah ya mishi albarka. Ta ga yayi.
So wannan kin ga zaki iya kallon abin ta fuskar cewa kamar wani abu ne saboda kana neman mace mai humility.
Yawwa, wacce za ta zama maka kaman za ta je maka tarbiyyan yara wanda
Yau wadda za ta zama a aha. To amma za ka iya kallon abun kuma na cewa me yasa aka yi mata yaudara.
yaudara.
Saboda wasu kuma matan ai ba sa son su auri mai mugun kuɗi saboda suna tunanin akwai challenges, zai iya zuwa wata ta dinga kai mai hari da sauransu, kuma zai iya auren mata da yawa saboda yana da capacity.
Ya.
Mata da yawa suna mazajen su addu'a kasi kuɗi da yawa saboda ka a yi musu kishiya.
Sau da dama wallahi ana yi. Bari mu je hutun rabin lokaci, ban tare numfashin ka ba Sadiq.
To.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci jim kaɗan ba da daɗewa ba za mu dawo mu ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kada yanzu kika kunna ku kar kuna shirin zamantakewa ne a jerin shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa tare da Malam Sadiq da kuma Malam Mika'il akan matsalolin me yasa maza suke gwaji, musamman samarin yanzu suke gwada 'yan matan da za su aura. Shin tana bullewa tana kuma haifar da ɗa mai ido ko kuma gurgun yaro take haifarwa? Ku biyo mu don jin yadda hirar za ta kasance tare da Sadiq da kuma Mika'il. Barkamu da dawowa.
Barkanmu.
Barka.
Ka san ɗazu da muka tafi hutu Sadiq ya kawo wani batu inda ya shigo da cewan to ai idan ma aka yi kaman gwajin, mata da yawa ba sa ma so a ce mazajensu sun samu wani buɗi saboda matsalolin da za su iya biyowa baya. To amma tambayin matsalar da za su ci gaba?
Ci gaba dai ba matsaloli ba.
A wala matsaloli ne.
Eh, ci gaba ne ka ƙara aure mana. Amma ka ce ni ba haka nake nufi ba.
Ai mu a matsayin mu na mata wala matsaloli.
A wajen ku dai za ku ce matsaloli, amma namiji a wurin shi zai iya cewa ci gaba ne.
Eh. To a wajen shi ci gaba ne, amma mun kuma kan ta fuskar mata ƙwarara ci gaba ne.
Yauwa. Kar a fassara ni ba daidai ba, shi yasa na yi gyaran nan.
Eh, gaskiya kana da gaskiya.
Yauwa.
Mika'il, amma ta yaya za mace za ta gane namiji gwada ta yake yi a lokacin da ya je neman aurenta ko kuma ya je neman wani abu daga hannu, musamman ba da ya aure?
To na farko dai abin da ya kamata ita macen ta yi, ta tsaya ta ga shin wannan in dai har auren ne za a yi, auren take so, sai ta tsaya ta ga a ɗabi'un shi da halayyar shi. Kar ta duba ta ga me yake da shi kuma me zai zo da shi gaba, amma ta yi bincike a kan shi sosai ta ga shin wannan mijin ma da ya dace in aura ne. Saboda mata suna da wani abu, wata tana ɗaukar miji, wani tana ɗaukar shi a matsayin wannan saurayi kawai, saurayi ne ba wai mijin aure ba. Wata za ta ɗauke shi kawai idan ka zo za ta ɗauke ka a matsayin mijin aure. To abin da ke yawanci
Akwai bambancin wanda za ta aje ka a matsayin saurayi da kuma mijin aure?
Sosai akwai bambanci.
So saurayi kawai a ɗan yi whiling away time.
Eh, idan tana son kati, data, a nan ɓarayin za ta aje ka.
Haka.
Akwai wanda kuma saurayi ne za a ɗauke ka idan za ta fita wani show ko wani shan askirim, shi ma akwai wanda fa wannan ne.
Shi ne za a yi.
Sannan akwai mijin da kuma take tunanin wannan idan na tashi aure shine uban 'ya'yana.
Okay.
To matan suna ɗora mazaje a layi layi layi, kowa da kwai inda suke barin shi, kowa da abin da.
A layi layi wato eh.
To a matan ne ma masu dabara kowacce za ki ga suna ma duk idan data kake sa mata ko kati, kana nan a matsayin wanda eh kawai iyakacin ka nan, kuma ba wani abu da za a yi ma ko a nuna an takura da kai ko wani abu makamancin haka.
Ana dai nuna maka komai, eh, normal.
Ana nuna ma komai normal. Wancan shi ma irin da yake ɗaukar ta ya ɗauke ta a mota ya kai ta unguwa ko ya kai ta a sha askirim ko a kai ta restaurant, shi ma akwai matsayin da shi ma ta aje shi daban. Sannan shi kuma wancan mijin da take tunanin za ta aura shi ma a matsayin. To duk lokacin da wannan abun duka ya haɗu sai ki ga duka ta yi asarar wancan, ta yi asarar wannan, ta yi asarar wancan.
Ta yi asarar wannan.
To ganin ido da hange ne shi ke kawo wannan.
Akwai wasu tambayoyi ko alamomi da 'Yan mata da suke ganin mu a yanzu za su iya ganewa, to in fa namiji ya fara tambaya na haka, ya fara tambaya na haka, ya fara tambaya na haka, to fa wannan ba asalin kamar sa ba ne, wani kamanni ne ya saka, ko na akwai ko kuma na babu. Bari mu ji daga bakin Sadiq.
To wannan ni dai kullum abin da nake faɗawa mata shine su san me suke so. Saboda shi aure ba abu ne na wasa ba, magana ce za a zauna shekara da shekaru. Idan mai kuɗi kike so, kaki compromise.
Wallahi. Da gaske, don't compromise.
To kaki compromise. Tunda shi ma har namijin yana son kyakkyawa, fara, doguwa, waye ko mai gashi ko waye, bai compromising ba, ke ma kaki compromising.
Sai ya nemo ta.
Ni shine kawai shawara ta ga mata kenan. So amma idan kina so ki gane waye namiji, to bincike ake yi. Kuma bincike ta inda za ka iya gane mutum, dama mutane sun ce abokanai. So ta wannan za ka yi, kuma kar ta ce ita za ta yi. Za ta iya yin iya nata, amma ba ta iya sanin wani abu ba.
Za ta iya yin son rai saboda abin da take so za ta iya kawar da kai daga wani abu.
Yawwa. To waɗanda suka fi ta sanin yadda za a yi bincike, ko iyaye ko 'yan uwa, saboda wani lokaci za ki ga mace tana da wa ko ƙani, to za ta gwara ta saka shi ya binciken, saboda zai fi iya samo mata information, irin information ɗin da take so.
Da take buƙata.
Yauwa, saboda wani abun ba za ka iya faɗa wa mahaifinka ba. Yanzu mace misali tana son mai kuɗi, ai ba ta ce baba ni mai kuɗi nake so.
To an zo gaba da nake so in tambaye ka.
Yauwa.
Shin yanzu ba laifi ba ne, ba aibu ba ne dan mace ta fito ta ce ita mai kuɗi take so, kuma ka ce kada ta yi compromising, wato ta nemo shi ta yadda akan mai kuɗin take so, kuma ta in ba ta samu ba fa?
Ƙwarai kuwa. Ta tsaya sai ta samu. Ai aure ne.
Ya?
Ai batun kenan ai. In ni yanzu misali ina son mace misali wadda take da tarbiyya ko da waye da sauransu, in ban samu mai tarbiyya ba zan aura ba.
Za ka yi ta nema, za ka yi ta nema.
Zan ta haƙuri sai na samu. Saboda zama zan yi da ita shekara da shekara. In kin san ba za ki iya zama da talaka ba, kar ki je ki aure shi, a zo a fara haifa 'ya'ya kuma a zo a samu matsala. Saboda shi aure, riba aure a zauna forever shine.
Lafiya.
To in kuma talaka ne, yaushe za a zauna gaba ɗaya?
Ni ka yadda da maganganun da yake faɗa, kana da ja?
Eh, na yarda da shi.
Yanzu har an zo gaɓar da in mace kina son namiji truly mai kuɗi kike so, ki bari sai kin samo mai kuɗin.
Ƙwarai kuwa.
Kada ki compromising akan abin da ke, wato kada ki gajiya.
Wannan shi wannan ma shi ma kuskure ne. Saboda abin da zai sa ya ce kuskure.
To kana da ja akan yanda ya kawo.
Eh, akwai ja. Saboda idan kika duba categories ɗin kamar Najeriya ko kuma kamar mu arewacin Najeriya, za ki ga akwai first class, akwai second class, akwai kuma third class.
Ai yanzu kan ma an ce daga sama ne sai ƙasa, daga mai kuɗi ne sai talaka.
An cire third class. Eh, yanzu ba third class, ba ta yanzu ba middle class.
Ba tsaka-tsaki.
Kawai idan kana da shi kana da shi, idan baka da shi baka da shi, yanzu haka rayuwa ake. Su wayancan na first class ba a zai zo in kina son shi dan yana da nasaba, yana da wani waye, za ki zo eh, bai da kuɗin, ki bar shi ma yana da kuɗin suna da nasaba.
Amma fa ba shi da wannan kuɗin.
Zai zo ya ta soyayya da ke saboda kina da structure, kin fita kin yi waye, mata yan birni ce, ta soyayya da ke. Last minute maman shi za ta zo ta ce ne Ahmad, ka zo ka je ka auri ɗiyar wanci. Ba zai ce mata dan me ba.
Ba zai yi.
Ke kin wahalar da kanki, mai kuɗi ke so ko za ki je ki aure. Ta ce ki zo ki auri ɗan ɗan wance, ko an ce ma je ka auri wancan. Duk waccan soyayya da kai iyayenka sun san kana soyayya da yarinya, sun san kana da 'yan mata, amma kawai za su ce ma wane je ka auri ɗiyar wance ko wane.
Kana so ka ce daga ƙarshe ba hakan ba zai cika ba lalle ne ki samu wanda abin da kike so ɗin ba, idan kika biya wannan sai abin da kike so, sai mai kuɗin nan da kike nema, kwaɗo zai iya miki gafa?
Sosai kuwa, lokacin da zai gaya miki, idan ma iyayen shi sun gaya mai ga wadda zai aura, lokaci ke kuma zai zo ya ja ki da faɗan da kawai za a rabu. Ko wani abun dan kaɗan.
Bari mu sake zuwa hutun rabin lokaci, ban tare numfashin ka ba, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallo, ina jin daɗin tattaunawa wannan, da fatan kuma kuna jin daɗin ta, inda muke kasancewa da Malam Sadiq da kuma Malam Mika'il. Za mu sake zuwa hutun rabin lokaci a karo na biyu, idan muka dawo shirin zai ɗora, kada ku je ko ina, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawa a karo na ƙarshe. Idan yanzu kika riske mu ko ka riske mu, muna tsaka da tattaunawa tare da Sadiq da kuma Mika'il. Matasa ne akan batun da ya shafe su, ya shafi ku 'yan mata, wato me yasa yawancin matasan yanzu sai sun gwada mace kafin su aure ta, wala Allah su je mata a mai kuɗi, wala Allah su je mata a talaka. Me yasa hakan yake faruwa? Kuma shin kada fa kwaɗo ya musu kafa a garin neman gira wai a rasa ido? Bari mu sake kuma a kashi na uku domin jin yadda hira za ta karke. Malam Mika'il, barkanmu da dawowa.
Barkanmu.
Ka san kana magana akan Akan kana sharhi ka ce kana da ɗan ja akan abin da Sadiq ya zo da shi, amma bari in sake komawa kan Sadiq. Sadiq, me yasa ka ce haka? Me reasons ɗinka, in ji Turawa, inda ka ce ki fajira ɗin nan, wannan mai kuɗin da kike nema, kada ki compromising din shi for anything?
Eh, a fahimta ta da mata, kin san duk lokacin da ka ce mai kuɗi, so mata, kowace mace akwai abin da take nufi da kuɗi. Wata fa mai kuɗin ma da take nufi kawai mai yar mota ne da ɗan gida.
Shi ne ma yawanci.
Yawwa, wanda zai iya kula da ita. So idan dai wannan ne, ni dai gaskiya tunda har namiji shi ma sai ya zaɓa, yana da categories ɗin shi na abubuwa da yake so, ga abin da nake so a mace, ga abin da ita ma mace babu laifi. Sannan kuma wai ka ce wai ba ta samu ba, kai ya aka kasan ba ta samu ba?
Tunda kai ma ka samu da ji nema.
Kai ma ka samu Kuma mutanen nan wanda za su iya ɗaukar ɗawainiyar tata suna da yawa. Sannan ma in ma kana ganin akwai ja, akwai addu'a, ta koma ta zauna ta dinga tashi ƙarfe 1n dare kullum. Na rantse da Allah sai Allah ya bata.
Sai an turo mata mai kuɗin nan.
Wallahi tallahi sai an turo mata wanda take so.
Oh Lord.
So saboda haka kar ki compromising. Aure ba abu ne na wasa ba. Aure za ku zauna da mutum shekara da shekaru, ba zancen wai a zo a zauna wai gobe kaza kaza, a'a, ki sa ki tsaya ki yanda namiji zai darje.
So duk namijin novel ɗin nan da mata suke lissafowa suna so, ita ma ta jira ta samu wannan namiji.
A ai ya kamata kuma su zama realistic.
A to ai shine da gane realistic.
A ai kina cewa namiji novel kuma.
To ai shine shine zaka ji an ce mai kaza, mai kaza, mai gida da mota da yan aiki.
Eh. Yawa in tana son mai gida da mota da waye, ta tsaya ta nema shi, ta san za ta iya zama da shi, kar ta zama desperate. Ni kawai ni yanzu abin da yake damuna a wannan society a yanzu shine zaki ga mata ana tura su, ki fito da miji, ki fito da miji, ita kuma bata ga wanda take.
Societal pressure ne, wato al'umma ne sukan yi musu ca, sai a ce kin kasa aure, wance ta auri, wance ta auri.
Yawwa. Sai su Yawwa, sai su zama na cewa kawai ta rasa ma yanda za ta yi ne, kawai ta ɗauko, sai kuma auren ya je ya ƙi zama, ya ƙi yiwuwa. So amma a ƙyale su. Sannan kuma in ma ana akwai ma pressure, ta toshe kunnenta, ta tsaya ta nutsu, ta gane wani irin miji take so, sannan sai ta going for it.
In namijin novel take so, ta addu'a, Allah zai kawo mata.
Eh, Allah zai kawo mata. Ba abin da Allah ba zai iya ba, shi ma namijin novel din zai iya bata.
In ma mai wancan. Me ka yi, me kaka ga illolin hakan yake haifarwa, inda akwai, tunda ka dan kawo ja kaɗan akan cewa kar kai compromising abin da kake so?
Saboda
In har kana ga yes ta yin kamar yadda ka fara bayani, to wani illoli kake ga jiran san ran nata da abin da take so zai iya haifarwa? Amma kada ka manta, in fa da shi ta ji za ta iya zama, Sadiq ya ce ta jira ko nan da shekara nawa ne.
Ita rayuwar mace ba wai kamar rayuwar namiji ba ce.
Me bambanci?
Ita mace ɗan lokaci guda ne.
Wai in ji waye ana ta cewa ɗan lokaci guda ne.
Shi ne ɗan lokaci guda ne.
Ta ina muna ganin iyaye kakanninmu ma ana ta damawa da
Saboda duk mace yanzu sai ki je ki tarar da gida irin suna da irin mamansu, Allah ya abin nan albarkace ta da haihuwar mata. Irin sai ki je ki tarar da gida kila akwai mata, kina da kusan gidanku akwai mata sun kai biyar ko shida. To za ki ga da ke kike form, kike tashi, kike waye, da in saurayi za a yi ko an san ma wajen ki aka zo.
Za a zo.
Idan ana cewa ana kira, an san wajen ki ba wadda za a yi Eh, irin ana dan yi, ba laifi.
Har yanzu ana ce ana kira? Ana ɗan yi ko?
Waya kawai ake.
Waya yanzu da chatting ya fi, amma dai in dai aka je a gida akwai wadda ake sadaukar da ita, an ga in dai aka ce ana neman wata, to 'yan gidan ma da 'yan matan da na saman da ita da na ƙasan da ita sun sani. To za ki ga irin kamar matakalar bene ne haka a gida. Sai ki ga yanzu kina babba, kina ganin kin kai, kina jiran mai kuɗin ya zo, mai kuɗin ya ki zuwa, har lokacin ki zo ya ki yi da form. Sannan kuma kanwarki ta zo ta taso, ita take yi. Sai ki ga da kina tunanin za ki ce ma saurayinki ya sai miki waya ko kuma yayi kaza, ko zan sai a baya, ko zan yi waye, da tun yana yi, yanzu ya daina yi.
Me yasa yanzu maza suka fi yaudara?
Ba wai yaudara ba ce ake. Su mata ne har ga Allah yanzu a wannan lokacin ba sa iya haƙuri da yanayi ko status ɗin da ake ciki. Mu yanzu kin ga mun yi makaranta, muna ta gwagwarmaya ta ɗalibai, akwai 'yan matan da za ka ga kana soyayya da su a class, kuna soyayya. To amma idan kuka zo ko matan da kuke gwagwarmaya da su su ga ai kai ba type ɗin auren su ba ne.
Gaskiya su wannan irin irin na wanda Sadiq ya ce.
Amma suna ganin kana da future fa. Kana ganin suna ganin kana da future fa, amma ba za su iya jira haka ba. Akwai yarinyar da muna soyayya da ita haka, sai na zo na ce mata, kin gani comrade ne duk wa'innan abubuwan.
To kai ma ya zaka ce kai comrade ne, Sadiq?
Ai misali misali
Rabu da shi.
Ya
misali
Bai san aure
ce
na ga mata na ga
ba.
comrade ne bayan an yi wa sunan comrade garan
mata na ga mata
A to, rabu
bawul.
na ga mata ni na ga mata na ga mata ni comrade ne, kin san rayuwa ne za mu zo, amma in kika yi haƙuri wata rana za a zo a zama abin.
da shi.
Shine ta ce min, yanzu kai kana starter ka, me ya kawo magana aure?
A tare da kai.
Da Allah ba gaskiya ta gaya miji ba.
Sai na ga ina To kin ga ita ta nuna min ready made take.
Rabu da shi sai ai katon ID card da jan biro.
Ita ta nuna min irin ready made take so.
Amma yanzu mun ji fa daga bakin Sadiq ba illa a neman ready made. Ba kuma matsala ba ne dan kin ce ke ready made kike so ki aura.
Akwai illa.
In dai irin sa ne kike. To ai baka faɗi illar ba har yanzu.
To ai illar shine yanzu Eh, suna deform.
Ka ce mata na deform. Ai wallahi ma za ka gabu da mata.
Wallahi suna deform. Maganar gaskiya suna deform.
Ka ce kamar batir ne suna sanyi.
Sai ka ce wani team na ball wai suna deform.
Suna yi sosai su sanyi. Wallahi tallahi. Saboda illar ke ki jira sai wane mai kuɗin ya zo. Mai kuɗin fa ba zai yanzu in kika je kika ɗauki mata ka cikin kashi 100, wallahi kashi 90 jira masarauta Allah ido suka yi addu'o'in suka yi waye Allah yake kawo musu su zo a yi kuɗin tare.
Amma amma na ji Allah da gaske Sadiq ana deform. Kamar yadda ya faɗa maka, amma na kamar baka yadda da deformity da yake ana kaiwa.
Eh mana, ban yadda ba, is relative ai. Eh, it's relative ai.
Na kamar
Wani wanda take deform din shi ita yake so. Ai mutane suna mantawa da wannan abu.
Ka san mu Hausawa akan ce mace tana da ganiyarta. Tun ana kiɗa ko ake miki rawa ne ko tun kina rawa ake miki kiɗa, idan kika bari kika wuce wannan lokacin da ake neman kin, ake neman kin, za a zo lokacin da ma kwata kwata labarin ki zai shuɗe. Ai kamar stardom ne.
Eh, ai abinda kina ji da yawa mutane suka kasa fahimta shine su mata na yadda suna da limited choices, tunda yawanci a al'adar mu mace ba za ta je ta ce tana son namiji da sauransu ba. Amma yadda take ɗaukar kanta haka sauran mutane za su ɗauke ta. Wannan in ta zo ta kai wani age, saboda societal pressure ɗin da sauransu ana damunta, sai ya zamana cewa ta zama desperate. Duk namijin da ya zo sai dinga nuna mai ita aure take so kaza kaza. Shi kuma namiji in ya ga you are desperate zai raina ki ko ya ki zuwa ya auren ki. To wannan abun ne sai a ce wai ta zama deform, amma ba wata mace za ta zama deform ko shekara ta 100.
Na taɓa hira zan Na yi hira da ko last week sai da na cire filin ma on air. Na yi taɓa hira da Buhari a nan, na tambaye shi wata tambaya da koyaushe na shigo da matasa haka muka tattauna da su lokaci zuwa lokaci na kan tambaya. An na tambaye shi wannan tambaya ta jawo magana sau da dama, mutane na kalubalantar wani abu. Na tambaye shi na ce shin relationship din yanzu, wato mu'amalar yanzu da ake ta friendship, boyfriend girlfriend, da gaske ba a yin ta sai wani abu ya shiga tsakani? Ya ce mun capital yes. Haka ne, dole sai wani abu ya faru. Ba yanda za a yi yanzu a ce kuna relationship ke da saurayinki ko kai da budurwarka a ce babu wani abin da ya faru. Zan sake tambayin ku, shin hakan ne? Mu dora daga inda Buhari ya tsaya, haka ne ko kuma iya fuskanta su kenan ko iya fahimtar su kenan?
A ni na yarda da maganar shi 100%.
Ai dama za ka yarda.
Saboda ai ko a musulunci ai za ka so mace ko don kyanta ko don arzikinta, ko ko don usulinta ko don salsala, nasaba, yes.
Duk ba kira wani duk duk wannan a gefe. Nasaba.
To kin ga waɗannan wasu abubuwa ne aka sa, kin gane ai. Kuma in kika duba yadda al'adar mu take a da, za ki ga saboda su iyayen mu sun riga sun san.
Yana ƙara danƙon relationship ne?
A'a, ina so ki dan bari dan baki dan background kaɗan.
Ai ba ni da lokaci ne.
Okay, baki da lokaci. To wannan abun duk wanda zai ce miki akwai wani abu wanda shi tunda baki faɗe shi yanda na faɗa ba true love, to ƙarya ne. Dole akwai wani abu tsaye shiga dalili.
Allah?
A to kai ko tana da kyau ko tana da wani abu da kake so. Ita ma a zancen banza ne ai.
So ba true love dole da definitely na yarda da kai, dole akwai abin da kake so, dole abin da ya shiga ciki.
Dole akwai wani abu da kake so kuma in abun ya gushe sai dai kai haƙuri da ita kawai ka zauna da ita saboda kana da tausayi ko wani abu.
Sadiq ka cinye mana lokacin. Buhari a gurguje kafi ana Buhari Mikael a gurguje, kai ma capital yes ne ko capital no kai?
Eh.
Na san kai capital no ne.
Ni a matsayina na ɗalibi na na sociology ba zan ce i ba, ba zan ce a'a.
Gwagwar comrade. Ba za ka ce Gaskiya ne wannan magana ne.
Duka ɗan adam ko da yaushe duk inda kai kwana biyu uku ma baka haɗu da shi ba yana canzawa. Ba abin da yake a ce yau permanent abu ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, kai sociologist ne ko psychologist ne kace duka.
Dole.
Ina godiya da lokacin ku, lokacin ya riga da ya kare. Zan so mu dora a wannan gwadaban amma ba zai yi ba. Ina matuƙar godiya Mallam Sadiq, a gaida mutanen Channels, comrade, a ci gaba da gwagwarmaya.
Allah.
Allah ya sake haɗa ma wani shirin Allah ya so.
Amin, amin ya amin ya
Ina godiya. Masu kallo, mun cinye lokacin baya da za mu yi mu ci sharhi sosai akan wannan batu, amma da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da Sadiq da kuma Mikael a wannan zaure. Kuma kada ku manta kofofin ma buɗe suke idan kuna zo ku tuntuɓo mana tambayoyi ko kuma ku zo nan mu kasance tare da ku. Za ku iya neman mu ta kafofin sadarwar mu na Arewa 24 domin zuwa ko kuma nawa kamar yadda kuke gani akan screen domin kasancewa tare da ku. Aisha Lawal Umar sunana nake ce ma'assalam.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon mu shakata. Kamar yadda muka saba kawo muku kowane lokaci, mukan ɗauko muku ta mawaƙa daga arewacin Najeriya wanda suke nishaɗantar da mu da ku gaba ki ɗaya. Kuma yau ma ba mu ƙasa a gwiwa, muna tare da wani matashin mawaƙi, matashin sele, Wanda shi ne zai nishaɗantar da mu. Barka da shigowa.
Yauwa, barka dai.
Za ka yi waƙoƙi guda biyu, wanne ne da wanne ne?
Akwai Young Shall Grow, sai Idan Ba Ke Ba.
Ok, to idan ka shirya, masu kallo masu shirya.
Ok, to.
Shall Grow. Ka ɗan taɓo ɓangaren South Africa amapiano kenan.
Gaskiya ne.
To wace waƙa ce ta biyu? In Ba Ke Ba.
Eh, sai Idan Ba Ke Ba.
Ok, an ɗan taɓa amapiano, yanzu a koma soyayya.
Za a koma soyayya.
To bismillah in ka shirya.
Ok.
Ni ne Groovy Alami. Dama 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 dama, ni da ke ne na saba, eh, na saba. Idan ba ke ba, ban ga wace ce zan yi wa wake ba. Idan ba ke ba, ban ga mai suna tun a talauci na ba. Idan ba ke ba, ban ga wace mai jura ni kali na ba. Idan ba ke ba, ban ga wace ce zan iya in aura ba. Tsantsar ƙauna, baby guna kin nuna, kin ban amana, you dan har duk sirri na, yeah. Har na tuna wata rana kin zo gidan mu tsakar rana, kika ce kin zo ne nema na. Kwana 2 ba ki gani na. So tsakani da Allah kin mini, zuciya dukiya kin bar mini, ni a duniya komai kin mini, layin rarranu kin roka mini. Zaki murya kin furana, kin fuska kin fi karina, Maryam kike ko Amina, ni dai baby kina idan ba ke ba, ban ga wace ce zan iya yi wa wake ba. Idan ba ke ba, ban ga mai sona tun a talauci na ba. Idan ba ke ba, ban ga wace mai jura ni kali na ba. Idan ba ke ba, ban ga wace ce zan iya in aura ba. Da ke baby babu rabewa, kamar miyan taushe sai da kabewa. Son kina mun yauki ya kuɓewa, wata ranya mun zaki alewa. Charkwai maza kwai, zan kula ki tamkar wata kwai baby na. Charkwai maza kwai, ni zan kula ki tamkar wata kwai. I love you baby na, I need you lady na, I want you beside of me. Kar ki wani da ni. Idan ba ke ba, ban ga wace ce zan iya yi wa wake ba. Idan ba ke ba, ban ga mai sona tun a talauci na ba. Idan ba ke ba, ban ga wace mai jura ni kali na ba. Idan ba ke ba, ban ga wace ce zan iya in aura ba. Kin riƙe ni like gam gam, kin cika ni like dam dam. Bambarin ki ni sam sam, dan kin tsarkake ni like zam zam. You catch my heart early, you love me so daily. You feel all my daily, every page baby is your labari. Na ga this thing sweetie, sai ƙarfi ya shige ni kamar doki. Daga na ji muryarki baby sai tsalle tsalle kamar monkey. Ni ba ni ji ban gani sai tsantsar gardama kanki like donkey. I already close my heart, you just come with your mustard. Idan ba ke ba, ban ga wace ce zan iya yi wa wake ba. Idan ba ke ba, ban ga mai sona tun a talauci na ba. Idan ba ke ba, ban ga wace mai jura ni kali na ba. Idan ba ke ba, ban ga wace ce zan iya in aura ba.
Groovy Alamin. Welcome. No, na dole in tafa ma. Bismillah. In ba ke ba.
Idan ba ke ba.
Wace ce wannan baiwa Allah? Ko ba kama suna?
To ai ka san yanayi ne kawai na waƙa. Ana yi ne kawai for the pleasure kawai, an yi ne dai.
Ok, so ba wacce kama waƙa.
Gaskiya dai ba wanda aka yi wa Idan Ba Ke Ba.
Da farko masu kallo su san wane ne Groovy Alamin.
To, farko dai sunana na gaskiya shine Aminu Yusuf. Ma stage name da nake amfani da shi shine Groovy Alamin.
Saboda you are groovy ko kuwa?
For sure.
Ya aka yi ka fara waƙa?
Gaskiya I think na fara waƙa ne tun kan in shiga secondary school. Lokacin ina primary school nake jin ina son harkan waƙa sosai. Ina son harkan waƙa sosai da sosai kuma ina son music sosai. So sai na yi deciding in dinga in fara waƙa. To ban san ta ina ba ko ta ya ma zan fara waƙa ko me zan yi. Mawaƙa ya suke su yi waƙa lokacin ban da wani ilimi a kai kwata-kwata. To sai abin da yana raina lokacin ina da wannan zeal ɗin har na zo na shiga secondary school. To da yake boarding school na yi, to ina can akwai free time sosai.
Daga karatu sai zama, daga karatu sai zama. To a lokacin na fara kokari ina dan rubuta waka haka a littafi. Ina da littafi guda wanda shi kawai rubutun waƙoƙi nake a ciki.
Wanda kake rubuta littafin Lyrics kenan?
Yawwa.
A littattafan nan, lyrics ɗin da ka rubuta, littafin na ya baka waƙoƙi sun kai guda nawa?
Eh. Gaskiya at least wannan littafin ina da waƙoƙi da yawa a cikin su wanda har yanzu ina tunanin ina da san in buga su. In yi su.
Ok, baka riga ka gama su.
Yawwa, kuma lokacin da abin da ake cewa kamar rashin ƙwarewa za a ce ko kuma dai ban san waƙa ba sosai lokacin na yi shi. So amma zan iya gyara su in zo in yi su, amma dai har yanzu ban yi ba. Bai fi guda biyu ba ne ko uku zan ce a ciki na Yawwa.
Wanda ka littafi. Kamar a sa akwai littafi kundin sa ba wannan littafin shi kundin Alamin kenan. Tsakanin Wizkid da Davido, wa kake waƙa fi so?
Gaskiya dai na fi son Davido.
Me yasa?
Kawai for sure ma ni yanayin yanda muryan shi yake a waka, ina son mutum mai murya bass.
Kana kwaikwayon shi ne in kana waka ko style ɗinka daban?
Gaskiya dai style ɗina daban ne a waka.
Davido yana da record label wanda yake karkashi yake aiki, yake waƙoƙin shi da kanshi. Kai ma kana karkashin wani record label ko kawai you are an independent artist?
Gaskiya ne. Gaskiya ni independent artist ne, ba wanda ni record label da nake karkashi. Amma dai insha Allah ina tunanin akwai wanda zan yi collaborating da shi, abokina, za mu dinga aiki tare da shi as in crew ne mu biyu.
Zama kamar manajan ka haka?
A'a, shi ma waka yake yi. Za mu zama crew mu biyu ni da shi.
Za ku yi.
Yawwa, saboda yanayin waka yana buƙatar irin haka sometimes, musamman for mu young artists. Muna da buƙatan a ce kuna tare da wani, duk wani shawara da menene zo muna da manaja, za a samu manaja, amma me idan kuna tare da wani kuna aikin, za ka ga cewar aikin ya fi tafiya daidai a tunanina.
Bature ya ce two heads are better than one, ko Gaskiya.
Yawwa, is better than one.
Waƙoƙin da ka yi, akwai EP ko akwai album ko singles kawai kake dropping?
Gaskiya dai har yanzu singles nake dropping waƙoƙi na, ban taɓa yin EP ba ko album.
To yaushe za ka yi EP ko album, ko ba rana?
Gaskiya da lokaci, amma dai not so soon.
Ok, a cikin waƙoƙin ka wace waƙa ka fi so?
Insha Allah. Gaskiya dai akwai waka na Young Shall Grow. Na fi son Young Shall Grow sosai.
Ok, me yasa ka fi so Young Shall Grow?
Gaskiya saboda abin da yake cikin wakan, sakon da na isar na Young Shall Grow, na ƙarami zai girma, shine abin da yake raina.
Kai ma wata rana kana tunanin ka girma, wata rana kila ka fasa Lagos.
Yawwa. Kullum ina mafarkin insha Allahu ni ma zan girma, zan bunƙasa a harkar waka, in kai wani mataki da nake so in kai.
Duk wani abu da mutum yake a rayuwar nan yakan samu challenges, kalubale kala kala.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Mun sani ba ko kai naka was like you had a very smooth ride ko akwai kalubalen nan?
Gaskiya komai mutum zai akwai kalubale. Amma kalubale na farko da na fara fuskanta a harkar waka shine lokacin da nake da zeal din in yi sosai. Ina secondary school ina rubutun wakan. To lokacin ina so in dinga yin wakan sosai, amma babu dama saboda yanayin karatu. Gashi ba ma a gida nake ba, balle in ce ina day school ne zan je gida in dawo. A'a, ina makaranta wajen more than almost 6 years ina can ina karatu. Kaga ba zai yi ba a ce mutum lokacin yana waka. Kullum idan na zo na yi wani waka haka na rubuta shi, ba daman ma lokacin ko waya ban da ita a boarding school, balle in ce zan yi recording ko wani abu, sai dai in rubuta dole. To wannan abun yana ci min rai, in ga wai ga waka gashi yanzu ina so in yi waka kaza, ya za a ba zan je in yi ba, amma babu dama lokacin, gashi financially ma baka da yadda aka yi kai aiki a lokacin.
Ƙwarai da gaske. Alamin Groovy dan wani gari ne?
Ni dan garin Kano ne.
A garin Kano muna da producers daban-daban shahararru wanda suka yi suna a waka.
Gaskiya ne.
Akwai su Mega, akwai su Bravo Master, dai ga su nan da yawa.
Gaskiya ne.
Shin a cikin manyan producers na Kano da wa ka taɓa yin aikin waka?
Gaskiya ne. Eh, na taɓa yin aiki da Megamix. Wannan wakan da nake faɗa ma, Young Shall Grow, da ita ce favorite ɗina, shi ya min aikinta. Shi ya mun producing ɗinta.
Ta iya yiwuwa maybe dalilin zaman ta favorite ɗinka saboda ka aiki da babban mawaƙi ne, ko kawai dai sunan ne kawai?
Gaskiya dai kawai waƙar ne dai. Abin da ya sa ma na nemi in je gurin babban producer a kai ta, sabida waƙar sosai tun kan in buga ta ma ta shiga raina, na ji ina son ta sosai.
Tana Eh, ni ma ta shiga raina sosai, na je na san ta. A waƙoƙin da ka yi from sanda ka fara zuwa yanzu, akwai videos?
Gaskiya ne. Gaskiya ban taɓa yin, na taɓa yin bidiyon waka ni da abokina wanda nake cewa ina so mu collaboration da shi, mu zama crew ni da shi. Ita ce, amma ita waƙar ta azumi ce, Ramadan Karim. Muka yi ta tare ni da shi lokacin azumi. To muka yi bidiyon ta haka dai, muka bar gidajen TV saboda a haska lokacin azumi.
Muna da mawaƙa da yawa a arewacin Najeriya na wanda suka yi suna, suka shahara, an san su, kuma na san maybe a cikinsu akwai wanda za ka so ka ce yau wane ka kai matakin shi ko wani abu.
A cikin mawaƙanmu na Arewa, akwai wani wanda maybe za ka so a ce maybe za a ce shine role model ɗinka, ko kuma wanda kake bala'in so, ko kuma za ka so ku yi waƙa tare?
Gaskiya dai wanda nake so in nake tuna daɗe ina jin waƙoƙin mutum biyun nan, da BOC da DJ AB. Amma favorite ɗina, wanda na fi so, wanda kuma nake jin salon waƙoƙin shi yana yi min sosai, shine BOC. Saboda gaskiya a harkar waƙa ina son harkar magana ta zama na cewa magana ce wadda ta fahimta sosai, ta basira sosai, tudi ko abin ya kai abin da a ce za a iya ba da shi a makaranta a yi nazari a kai shi.
Gaskiya, to BOC kenan, Tupac ɗin Arewa.
Yawwa.
To amma ga ka R&B artist, kuma sai wanda ka fi so su suna yin hip hop, me yasa? Ko dan kana so ka dinga mixing duka biyu ne?
Gaskiya ni a harkar music ban zaɓu genre ɗaya na ce ita zan yi ba. Dan ina da waƙan da na yi ma reggae, wannan na yi amfani da shi. Na yi waƙan.
So kana so ka zama versatile da sauransu.
Yawwa, to ina so in zama all round, amma na san ko tafiya ta nisa dole mutum akwai inda zai tsaya, zai ga shi kan shiga iya inda ƙwarewar shi take, dole nan zai tsaya.
A gurguje. To Alamin Groovy, I wish you all the best. Allah Ubangiji ya taimaka ya sa mu ci gaba da jin hits sosai.
Thank you so much.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan rana ta Laraba. A daidai wannan lokaci zan karkara shirin. Kar ku manta, shirye-shiryen Arewa 24 suna na cikin manhajar Arewa 24 on Demand. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci, ku ci gaba da kallon shirin Gari Ya Waye. Sai wani lokaci idan Allah ya da mu. Masa.